Gaskiya ne, mutane dubu da dabunnai sun gudu daga wajen jihar Menaka, ƙasar Mali, zuwa Niger, wajen Tilaberi ko wajen Tawama, inda suke zato za su samu kariya wadda ta yi. Saboda kan iyaka tsakanin Niger da Mali, cikin ƙasar Mali babu lahiya ko kaɗan. In ba Menaka ba da kaman kilo 10 zuwa 15 kusa da Menaka, sauran gurare duka suna a hannunsu. To shine yasa mutane suka nemi cesha ga zuwa ƙasar Niger. In ka ɗauki wajen Burkina Faso ma haka ne, kowane rana ana kai hari kan garuruwa da garuruwa, kuma mutane ba su da kariya. Lalle an ɗauki mutane sojojin haya kamar mutanen VDP wanda ake cema, wanda aka ɗauka aka koya musu buga bindiga kamar kwana 15 zuwa sati 3 saboda su yaƙi. To wannan duka matakin bai sa aka ci nasara ba, sai ya zamanto mutane ba su tsammanin kariya daga nan, sai suka ratsa ko suka zo ƙasar Niger, kuma wasu kamar daga Burkina Faso mutane da yawa sun gudu sun tafi Cote d'Ivoire ma, kuma da sauran ƙasashe.
Me kake ganin zai iya zama mafitar wannan matsala ta kashe-kashe da ake fuskanta a ƙasashen Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Niger?
Ya kamata mu gane mu za mu ceci kanmu. Akan an kawo Wagner, akan an kawo Russia, ba a ci nasara ba, sai abun ya ƙara lalacewa ma a nan ƙasar Mali. Saboda haka to wannan abu ba abin ƙarhi da yaji kurin ba ne. Akwai abubuwa kaman aikin matasa, kaman bin hanyar gaskiya, kaman gwamnati yana ba jama'a wasu abubuwa, zuwa ruwa, zuwa lakwal, zuwa likita. Bunƙasa karkarar nan inda ake wannan abun sai an sa shi ciki. Bayan haka kuma sai an gama gwiwa. Ba ƙasar iyakan nan wanda take iya ceton kanta ita kaɗai, tunda mutanen ne yanzu suna so su tafi teku, sun tafi Benin, sun tafi Togo, sun tafi Cote d'Ivoire. To ya kamata a gama ƙasashen Sahel da ƙasashen teku. In an yi wannan abu za a fara samun nasara, amma abu zai ɗauki lokaci. Mutane suna zato in aka sayi sabon jirage ko aka ɗauki mutane da yawa za a samu nasara kan wannan abu. A'a, kiɗi ya sake, sai ya kamata rawa ta sake. In ba haka ba kaga sai abu ga gehe.
To amma a waɗannan ƙasashe na yankin Sahel, jama'a na zargin wasu daga cikin ƙasashe na yammacin duniya da goyon bayan ƙungiyoyin ta'addancin da ke wannan aika-aika.
Wannan ba a tabbatar da shi ba. Ina bincike kuma Allah bai sa na tabbatar da shi ba. Kuma mutanen da suke zargin nan ma ina tambayan su so da yawa, sai su ce mana tsammani. Ba su iya cewa ga rana haka an kama a wuri haka, an kama abu haka to.